Ka san Allah baba ka kiyaye mu, idan ma tsokanan mu kake, to mu ba sa'annin wasan ka bane. Saboda fa muna ganin girman ka da kuma darajar furfuran nan ne fa yasa muke ƙyale ka. Amma wallahi in banda wannan sai in maka dukan tsiya radu.
Baba, hukuma fa ta fi ƙarfin reni.
Rainin hankali kai, ka zo da farko ka wuce, ba mu she maka komai ba. Ka sake dawowa za ka wuce, muka tare ka kashe mana gida za ka je, ko ba haka ba, Corporal Tukur?
Haka ne mana, kuma yanzu ma ya sake dawowa, ko gidan uban wa zai je?
Ka ji ja'iran yara marasa kunya, ku bar gani na a haka, tsohon ɗan iska ne ni.
Mu ina ruwanmu, Allah ya sa ma ɗan guguwa ne kai.
Baba, mu ma fa da ka gan mu haka ba mu da mutunci, ba mu san mutuncin kanmu ba, ballantana mu san na wani.
A radon Allah baba, in ka kuskura ka sake dawowa ta hanyar nan sai na maka wulaƙancin da baka taɓa gani ba a rayuwarka. Maza ka bar nan.
Ka ji fitsararrun yara, ku dai yi iya wulaƙancin da za ku iya, amma ni ba irin wulaƙancin da ban gani ba. Shekara ta ɗai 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 99 da mata ɗaya, gashi duk mun tsufa amma har yanzu ban daina ganin wulaƙanci ba, kullum sabo nake gani. Bari na ba ku shawara 'yan samari, saboda na ga har yanzu da ragowar ƙuruciya a jikinku, kuma na ga kanku yana rawa. Duk lokacin da kuka tashi yin aure, ku sami yarinya mai hankali, nitsatsiya, mai tarbiyya da ilimin addini. Kar ku je ku kwaso wa kanku ballagaza bakin iyaye, munafuka 'yar hau, 'yar kwalta irin matata. Saboda masifar matan nan wata rana ina tafiya ina tuntuɓe, kai wata rana tafiya nake amma ban san inda zan je ba. Na sha fitowa in manta wandona a gida. Kai saboda masifar matan nan kullum idan na tunkari ƙofar gidana sai in ga kamar filin yaƙi na tafi. Kullum da safe Allah Allah nake gari ya waye in fita in bar wa shegiya gidan.
To gaskiya baba ka yi sa'ar mata ba.
Ka rabu da wannan tsinanniya, ai wannan matar ba ƙaramar tsinanniya ba ce.
To baba, Allah ya raba ku lafiya. Sai da safe. Ai dattijon nan ya bani tausayi. Ashe shekara 101 amma har yanzu suna rikici da matarsa?
Ai abin a tausaya masa ne.
Shi yasa fa nake tsananin ƙaunar Kande. Kande da kake gani 'yar aljanna ce. Ke ke tsaya da Allah. Ki tsaya na she. Yanzu ke saboda baki da kunya kun raina jami'an tsaro a ƙasar nan har ki zo ki same mu muna gudanar da aikin kare al'umma da dukiyoyinsu. Muna nan mun wuni ba mu shi komai ba har ki zo ki wuce mu kina taku ɗaiɗai, to za ki ga tsiya ganin idon ki a rado.
Baiwar Allah, aikin nan da kika ga muna yi duk saboda ku muke. Ɗan sanda da kike gani abokin kowa ne.
Kofural, karyo min itacen darbejiya.
Gaishe da oga.
Kuma saboda baki da kunya a daidai wannan lokacin gidan uban wa za ki je a matsayin ki na mace wacce ya kamata a a daidai wannan lokacin kina gaban iyayenki? Gidan uban wa za ki je a daidai wannan lokacin?
Shut up, my friend. Uban wa ya ce ku tsayar da wannan yarinyar? Wani ɗan iskan ne ya baku wannan umarnin?
Sorry sir.
Daman ina samun wannan labarin ku 'yan sandan ma haka kuke, sai ku tsayar da sibiliyan ku ci zarafinsa. Oga, wannan fa ina ga jami'in farin kaya ne.
Ni ma kaina haka nake tunani. A ranka ya daɗe, a gafarshe mu, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ba ku bani ansa ta ba, na cewa ya baku ikon ku tsare ta?
Sorry sir, tsautsayi ne.
To yau kun gamu da tsautsayi. Dube ka sama da ƙasa, haka ya kamata a ce kayi dressing?
No sir.
Ku kuke janyo 'yan sanda zagi, ana cewa 'yan sanda suna cin mutuncin mutane ba gaira ba dalili. Yanzu me amfanin wannan?
Sorry sir.
Mu ga wayarka.
Wannan tawa ce fa yallaɓai.
Na ce ka bani wayarka mu gani. Ke baiwar Allah, karɓi. Ki karɓa, ni na baki. Kai yanzu Sadi, kai ba hukuma ba, kai ba wani jami'in tsaro ba. Haka kurin ka zo ka tarar da jami'an tsaro suna gudanar da aikin. Ka zo ka shiga hurumin 'yan sanda. Shi fa mugun mutum da kake gani ba shi da kama. Ka ba su su yi aikin su mana.
Me kashe malam? Yanzu kai dan bura ubanka.
Tsaya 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 in maka bayani, wallahi abokina amini na ɗan karota ne.
Ubanka ya daki hanshin uwarsa.
Oga. Oga, lalle ka kafan matan nan kamar ko fato nake gani.
Ko
Fato.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.